Goyon baya babban baƙonmu na musamman kuma masoyan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Dauda Lawal, wanda ba mu manta ba, bara ma ya ba da ya jagorori sanda yake ganin wannan kujera, kuma ga shi alhamdulillah Allah ya tabbatar mai da ita. Ya zo ya godiya ga masoya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ya yi tawaga mai ƙarfi domin ya ce san Annabi ba a wakilci kuma bai ɗauke da kowa ba. Shi yasa mutane da yawa ya yi tawaga, ana iya cewa gaba ɗaya Zamfara State Government, tun daga Executive Council da legislature da judiciary, suna wannan mazauni domin wannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba shakka wannan abin da mai girma gwamna yayi, to har abada ba za mu manta da shi. Ga iyayenmu nan, Khalifa a ga da Shafi Balarabe, da Khalifa Sheikh Muhammad Sani, da Khalifa Musa Sheikh Abubakar, da Khalifa Malam Aminu Makaranta, da Khalifa Mustapha Sheikh Lawal Jibiya, da Khalifa Alhaji Sha'ibu Kaida, da Khalifa Sheikh Muhammad Bashir, da Khalifa a Cimmu, da Khalifa Ɗanyen Magajin, da Khalifa Ƙauren Namoda, da Khalifa Maradi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu haka na da
An yi sa'a gwamna. Ga ka ga kwamishina. Ga ka ga babban kwamishina.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu haka na da
An yi sa'a gwamna. Ga ka ga kwamishina. Ga ka ga babban kwamishina.
Ga iyayenmu nan, Khalifa a muna godiya da dukkanin abin da aka yi mana na girmamawa, na raba shanu da ba da shinkafa a lokacin maulidai domin a faranta wa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Muna fata Allah ya fata da dukkan kariya da kiyaye shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله عليه وسلم. Manya-manyan bakin gwamnati da ke wannan wuri mai albarka, babban baƙonmu, abokina, aminina, Sheikh Ibrahim Tahir Bauchi da ya halarci wannan taro namu, manya-manyan shehunnai da suke wannan wuri a wannan rana mai albarka, ranar nuna godiya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗan gatan Allah wanda ya fi kowa daraja, wanda dan shi ne ake duniya. Manya-manyan baƙi, 'yan jarida maza da mata, assalamu alaikum. Na farko, muna ƙara nuna godiya ga Ubangiji Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da ya ba mu iko muka halarci wannan rana, ranar wannan taro mai albarka, da kuma irin manya-manyan Baƙin da suka halarta don karrama mu da karrama wannan rana mai albarka. Kuma na saurari bayanai na shehunai daban-daban da irin fatan alheri da suke mana, wanda shi ne ya kamata ga duk wani shugaba kuma shugaban addini ya zamanto yana da kyakkyawan manufa da addu'a ga shugabanni na Allah ya ba mu ikon yi ma al'umma adalci. Wallahi da ina shigowa wannan wuri na kalli ɗimbin al'umma, maza da mata, yara da manya, matasa. Wallahi kawai sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda ganin wa'annan mutane kuma na yi tunanin da cewa haƙƙin al'umma na yana kaina. Wannan ɗan ƙarami ne daga nan cikin garin Gusau, ba wai Zamfara baki ɗaya ba. Sai na ƙara imani kuma na ƙara godiya ga Ubangiji da ya bani wannan dama da kuma irin ƙudurin da nake da shi ga al'ummar jihar Zamfara na kawo ci gaba a wannan jiha tamu, na inganta noma, inganta tsaro, inganta ilimi da kasuwanci a wannan jiha tamu, wanda shi ne aka san mu da shi kafin Allah ya jarabce mu da wannan bala'o'i da muke fama da shi na rashin tsaro. Kamar da nake faɗi koyaushe, wannan abu da muka muna fuskanta a wannan jiha tamu jarabawa ce daga Ubangiji, kuma abu ne Allah yana nuna mana cewa akwai abubuwan wanda muke yi wanda ba daidai ba ne ba, wanda kuma sai mun tashi mun yi gyara mun koma gare shi, shine zai yi mana wannan musibar. Ina godiya da babban baƙonmu bisa ga irin addu'o'in da aka yi jiya da irin kalaman da aka yi na tabbacin cewa a ƙara koma ma Allah a yi addu'a. Idan muka yi addu'a da kyakkyawar zuciyarmu, ya zamanto abin da muke faɗi shine a cikin zuciyarmu, Allah zai yafe mana, Allah zai kama da sauƙi a wannan jiha tamu. Saboda haka ba wai yau kaɗai ba, ina ƙara kira ga shugaban addini da mu tashi haiƙan dare da rana mu koma wa Allah, mu yi addu'o'i daban-daban don neman sauƙi ga wannan masifu da muke fama da su don ci gaban al'umma a wannan jiha tamu. Alhamdulillah, kamar ko da yaushe na samu dama nikan gaya ma al'umma irin ƙudurorina ga al'ummar jihar Zamfara. Kullum ina so in samu wani abu wanda zai kawo ci gaban al'ummar mu. Na farko dama maganar tsaro wanda ya addabi kowa. Na biyu maganar ilimi, ilimin boko da ilimin Muhammadiyya, wanda shi ne ya sa cikin tsare-tsaren da muke a yanzu haka, nan da sati ɗaya za mu zagaya kowace ƙaramar hukuma, mun duba makarantunmu na secondary school da primary school, wanda da ikon Allah za mu yi masu garan bawul, za mu yi masu gyara, mu mai da su na zamani da ikon Allah. Ba mu tsaya a kan boko ba, sai ya zamanto mun ɗauki zawiya guda uku a yanzu, wanda akwai zawiya da ke nan cikin garin Gusau, akwai a Ƙauren Namoda, akwai a Gumi, wanda su ma za mu yi masu gine-gine, za mu gyara azuzuwansu da inda almajirai suke kwana, mu yi masu toilet, mu ba su komi da komi. Don me? Don inganta addinin Musulunci. Ba kuma za mu tsaya ba, wannan shine kashi na farko don mu tabbatar da cewa idan akwai kurakurai da ya kamata a gyara, mu gyara nan gaba kuma ɗauki sauran. Haka za mu dinga yi da ikon Allah sai mun kawo canji a wannan jiha insha Allah.
Ina ƙara kira gare mu da mu ƙoƙari mu fahimci junanmu, kuma kullum mu gaya ma kanmu gaskiya akan abin da ya kamata. Idan an ga gwamnati ta fito da hanyoyi na ci gaba, ya kamata al'umma mu zauna mu ga in ma akwai gyara da ya kamata mu yi, a gaya mana. A shirye muke a kodayaushe za mu wannan gyara insha Allah. Kamar yadda na faɗa, mulki ba ƙaramin abu ne ba, akwai illoli daban-daban. Ba kuma yanzu ba, sai ka koma ma Ubangiji, Allah zai tambaye ka lokacin da baka wannan haƙƙi mai kai. Saboda haka sai mun kula. Kuma kamar yadda nake faɗa a kodayaushe, ƙofa ta buɗe take akan a bani shawara akan duk wani abu wanda ake ganin cewa ba daidai ba ne ba, ko kuma akwai raunin fahimta. A matsayina na gwamna zan saurare ku, kuma zan gaya maku dalilai na da yasa nake yin wannan abu, wanda za a samu kyakkyawar fahimta tsakaninmu. Yau ba abin da zan so a ce a lokaci na musulunci, shari'ar musulunci ta bunƙasa a wannan jiha tamu. To in har za mu haka, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu tuna cewa Allah zai tambaye mu, kuma duk abin da za mu yi mu tabbatar da cewa mun yi shi akan shari'ar Allah. Shine ci gaba gare mu, shine maslaha a gare mu, shine zai kiyaye mu da duk wani bala'in da muke fama da shi a wannan jiha tamu. Ba abin da ya gagari Allah. Zan ƙara amfani da wannan dama mai kira ga malamanmu, yadda daga ɗimbin al'umma yara haka, to abin da ya kamata mu tashi mu faɗakar da su ne shine mu tabbatar da cewa duk abin da za mu yi mun koya masu ɗa'a, mun nuna masu abubuwan da addini ya ce a yi. Ba wai ya zamanto cewa mu ne muke kiran yaran wasu muna ba su ƙwaya, muna ba su makami akan cewa su je su raunata wani. Allah zai tambaye ku. Ɗana kowa ne. Kamar da kullum nake faɗi cewa ina da 'ya'ya, amma ban taɓa ganin cewa wani ɗan siyasa ya kawo ɗan shi ya tura shi ya ce ka je ka ta'addanci ba, dan ya san ba abin gaskiya ba ne ba. Me yasa ba sa yi? Amma kuma za ka iya kiran 'ya'yan wasu ka je ka ba su ƙwaya ka sa su je su ta'addanci. Allah zai tambaye mu. Saboda haka ina ƙara kira ga al'umma mu yi abubuwan mu tsakani da Allah, mu tabbatar cewa duk abin da za mu cewa abin da addini ya ce a yi ne, ba wai abin da muke so ba. Akwai hadisin manzon Allah na 13 wanda yake nuna cewa baka cika musulmi ba sai ka so ma kan ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. To idan Allah zai ce haka, suwaye mu, mu muke takama da shi? Saboda haka ina ƙara kira ga al'umma, ina ƙara kira ga malamai, ya zamanto wannan abin da aka yi shine mabuɗin da za mu tashi haikar muna addu'a, mu koma ma Allah, mu roƙe shi gafara, mu ta istighfari akan cewa wannan bala'o da muke fama da su a wannan jihar namu, Ubangiji Allah ke mana magani. Babu wani wanda zai mana maganin wannan masifu sai Allah, kuma sai mun koma mashi da gaske. Allah mai rahama ne mai jin ƙai. Idan muka saduda muka nuna kuskuren mu, Allah zai tausaya mana. Saboda haka ina godiya ga duk shehunan da ke wannan wuri, kuma na yi farin cikin ganin wannan taro da irin al'umma masu biyayya, masu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bar duk abubuwan da suke suka halarci wannan wuri, kuma wanda ba wai yau ne aka fara wannan abu, abu ne wanda ana ta yi yau gobe da sauransu. Wannan ya nuna mu masu kishin addinin mu ne, ya nuna cewa a shirye muke Mu zama masu ladabi, biyayya ga Allah madaukakin sarki, wanda gobe kiyama za mu koma mashi, kuma dukan mu za mu ansa abubuwan da muke. Fata shi ne Ubangiji Allah ya sa mu wannan jarabawa, Allah ya ci gaba ɗora mu akan gaskiya,